Bismillahirrahmanirrahim. Ni da abokin mijina. Kashi na 24. Hafiz da yayi tsaye da hannu akan ƙofar tun ɗazu yayi saurin ja da baya ya lafe a jikin bango. Bayan ya gama duk sauraron abin da mahaifiyar tasa ta tattauna da amintacciyar ƙawarta, tana mai shaida mata dole ne ta je wurinta. Su koma wurin bokansu, don wai ta ga alamu kamar aikin da aka masa a baya yanzu ya soma sanyi. Ba wai zuwa wurin bokan ne ke basa mamaki ba, don a yanda mahaifiyar tasa take tafiyar da gidan dole ne ka zarge ta da hakan. Ko da kuwa ba ta yi, sai dai abin da ya ji ta gaya mata, wanda kuma ya zamo musabbabin barowarsu garin da dalilin rufe Mila a ɗaki tun daren da suka dawo. Jin motsi alamun fitowa ya sa shi yin wuf ya ɓoye kansa cikin labule. Saboda haka bata gansa ba, dama ko yana wurin ba lallai ta lura da shi ba. Saboda gabaki ɗayanta a fusace take ta yanda har idanuwanta ma basa wani gani. Da ƙyar ya iya jan ƙafafunsa da ke rufe cikin kwabashu ya nufi ɓangaren su. Yana isa ya zube a falo ya shiga tariyar komai daki-daki. Tabbas akwai abin da ya kamata na fahimta tun a baya akan Farida. Ya tsaya yana mai tunano yadda iyayen nasu suke treating ɗinta, zuwa can kuma ya ci gaba. Idan har abin da na ji gaskiya ne, ya tabbata Daddy ba shi da gaskiya. Kuma maci amana ne, sannan ya zama wajibi ni ma na yi wani abu. Tabbas ya kamata na yi wani abu. Wata zuciyar ta ƙara masa ƙwarin gwiwa. Ta ina ya kamata na fara kenan bayan ban san komai a kai ba? Ya jima bai iya samo amsa ba, haka ya sanya shi sa hannu ya bugi kansa da ƙarfi har sai da ya ji ciwo. A fili ya furta, lallai sai na ƙarasa abin da Sister Mila ta fara. Abu na farko da Hafiz ya yi shine saka ma iyayen nasa ido, ta yanda kowane motsi nasu akan idonsa suke yin sa. Ya fahimci cikin kwana 2 sun tsaida ta tsakaninsu, wanda ko babu tantama fitar da Momi tayi ne na tsawon yini guda. Yanzu sam Daddy ya daina wannan fushin nasa, ya daina faɗace-faɗace da hantararta kamar yadda ya soma da farko. Abu mafi takaici da ban haushi gare sa shine har yanzu bai sake jin sun tsayar da wancan maganar ta farko ba, wacce ita ta saka mafi yawan lokuta har laɓe yake musu. Sannan kuma har yau Mila bata bayyana daga tafiyar da Momi ta shirya musu ƙaryar tayi ba. Dare ya nisa sosai, kusan duk wata halitta musamman ma mutum sun yi bacci domin bawa ƙwaƙwalwa da gangan jikinsu hutu. Yana kwance a bakin gado yana mai tattara duk wani information da ya samu game da abin da yake nema. Akwai wani ɓoyayyen sirri tsakanin daddyn nasu da mahaifiyar Farida, wacce ta kasance ‘yar uwarsa, wanda bai son kowa ya sani. Da alamu kuma ya jima yana hiding sirrin tare da kawar da duk wanda zai kawo masa cikas ko ya ga yana shirin tona masa asiri har ƴaƴansa. Da ya gano sai ya ɓoye ta tun bayan dawowarsu wannan garin. Wannan shine dalilin da yasa Daddy bai mu'amala da kowa. Shine dalilin da yasa tunda suka taso basu taɓa ganin wani ya raɓe su ba da sunan ɗan uwa. Shine dalilin da yasa sam bai son ana masa maganar asali ko tushen Farida. Shine dalilin da yasa ya watsar da al'amarinta ya kuma aurar da ita ga Kamal ba tare da ya tsaya ɓata lokaci wajen binciken waye shi ɗin ba. Wannan shine dalilin da yasa rayuwar Farida ta zamo ta daban a cikin su. Shine dalilin da yasa rayuwarta ta taso cikin tsangwama da kyara. Daddy ko oho sun wancakalar da rayuwarta. Kenan mahaifin nasu azzalumi ne? Da sauri ya tashi zaune yana zura ma wuri ɗaya ido. Wannan shine sunan da ya kamata ya kira sa tun ganin yadda yake riƙon Farida, kuma ya kamata a dasa masa ayar tambaya a kai. Gaskiya ya kamata na ga Mila don ta bayyana min komai. Ya furta wannan karon a fili. Momi kaɗai ta san inda take kamar yadda na binciko na gano. Don haka sai na yi ƙoƙari wajen ganin ta faɗa min. Tabbas ko da Daddy zai yanka ni ne sai na tono abin da ya binne shekara da shekaru. Da ire-iren wannan tunanin ne ya samu bacci ya shure sa bayan ya gama tabbatar ma kansa tunkarar Momi da zancen da safe. Saɓanin koyaushe, yau tun 8 da mintuna ya tashi ya faɗa toilet ya ɗauro alwala game da gabatar da sallah tasu ta safe, wacce dama ƙa'ida ne sai rana ta fito yake iya yi. Duk da shi wani lokaci yana ƙoƙarin tashi ya tafi masallaci ya samu jam'i. Tana zaune tana shigar da wani lissafi a system ya shigo ɗakin sanye da farar jallabiya. "Morning, Mommy," yana ce yana neman wuri kusa da ita. Ta ɗan janye idanuwanta daga kan screen ɗin system ɗin tana ɗan kalle sa sau ɗaya, sai kuma ta mayar tana ci gaba da abin da take ci ba ƙiba.
Mutuniyar ce ta tashe ka da wuri haka? Yayi murmushi. Yau dai baki canka daidai ba. Kafin ta sake cewa wani abu ya jeho mata tambayar da ta sa ta sake ɗagowa ta kalle sa. Wai ni kuwa mom, ko kin san dalilin da yasa muka baro Jigawa haka da gaggawa babu wani shiri muka dawo wannan garin da ko isasshen network ɗin kirki babu? Kuma a irin wannan yankin da bai cika mutane ba? Tsawon mintoci idanuwanta na kansa, tsoro da mamaki da baibaye da ita. Ban sani ba Hafiz, nima kuma kamar ku abin yana ci min rai saboda yanda na baro kasuwanci na na dawo wannan daƙiƙin garin, wacce a ga alamu ma ba su da wayewar kan da za su yi wata siyayyar. Sun iya tsara zance wanda a take yake gamsar da kai. Sai dai mom, ina mai baki haƙuri, yanzu kan mage ya waye da ku. Ya ce wannan a ransa. A fili kuma sai ya guntun murmushi ya sake dubanta da idanuwansa da ke cike da barci ya ce, amma kin san inda Sister Mila take? Haba Hafiz, ba a gaban ku mahaifinku ya sanar da ku ta je gidan abokinsa ba a can ƙasar Nijar saboda ta tsere ma waɗannan miyagun da ke neman rayuwarta, ya kuma ƙara da sanar muku da za ta dawo da zarar komai ya lafa? Haka ya gaya mana a baya, kuma su Faisal sun yarda da wannan. Amma ni yanzu ina so ne na san inda ya ɓoye ta, dan dai na tabbata kin sani. Ɓoye ta kuma? Tambaya jikinta na ƙyarma. Sister Mila tana ƙasar nan kuma Daddy ne ya ɓoye ta saboda gudun kada ta tona masa asiri, wanda kuma yana da alaƙa da sace ta da aka yi da farko. Ki sanar da ni don Allah. Wannan karon da mafi razanar kiɗima take kallon sa har system ɗin hannunta na ƙoƙarin ƙwacewa ta faɗi ƙasa. Sai shi ne ya ta maza ya taro ta. Kar ki ɗaga hankalinki mom. Bayan ni babu wanda ya san komai, kuma na yi miki alƙawarin babu mai sanar da kowa har shi kansa daddyn, ballantana hukunci na ya shafe ki. Idan har kana so na kwantar da hankalina na kuma kasance cikin farin ciki da natsuwata, to kar makamanciyar wannan magana ta sake fitowa da bakinka. Tunda ka sani ka kuma fahimci komai, to ka bar komai a ranka, ko babu komai zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. To mom, haka za a yi, amma fa sai bayan na san inda Mila take a ɓoye. Ni ma ban sani ba tunda ba za ka bar maganar ba. Ok, bar na je wurin Dad ɗin na tambaye sa. Ganin da gaske yake dan har ya kama hanyar fita ya sa ta dakatar da shi tana kiran sunansa. Me za ka yi ma Milar idan ka san inda take? Za ka fito da ita ne? Ko ɗaya, kawai ina son na ganta ne. Ganinta kuma? Nan ma kafaɗa ya gyaɗa mata as per reply. Yaro kenan. Ashe ma abin wasa ne idan har kai ɗin nan za ka iya zuwa ka ganta. Mom, ɗan hakin da ka raina shi ke tsone maka ido. Tunda na ce zan iya haɗiyar gatari, ai sai a sakar mun ko? Amma ka san duk wayo, dabara ko ƙarfinka ubanka yana sama da kai ko? Ya girgiza mata kai. Raina kama ka ga gayya. Shikenan, zan sanar da kai inda take yanzu. Amma kamar yadda kai min alƙawari, kar ka sake tayar da maganar nan. Ba zan jure sa ku baki ɗaya ba. Zan kiyaye mommy. Sai da ta sanar da shi address ɗin wurin ya sa kai ya fice, sannan ta koma ta zauna daɓas kai a kulle. Na shiga uku ni Ramatu, wai me yake shirin faruwa da ni ne? A ina shi kuma wannan ya jiyo wannan maganar? Kasa ci gaba da abin da take ta yi, ta shiga zarya tsakar ɗaki tana kwancewa da sakawa. Zuwa can kuma ta yi wuf ta nufi sashin mai gidan nata. Bai tashi ba da alamu har yanzu, don haka sai ta sauke wata nauyar ajiyar zuciya. Ta tabbata yanzu kan bai ji komai ba, ta kuma yanke daga lokacin za ta ci gaba da saka ma Hafiz ɗin ido don kar ya ɓallo mata ruwa. Ya zuwa yanzu zuciyarta ta dashashe, sam babu wani abu wai shi tsoro a ciki, sai zallar niyyar ɗaukar fansa ko ma ta halin ƙaƙa ne. Don haka tuni hawayenta sun daskare, ta kuma ci ma kanta alwashin barin wurin da kuma idasa abin da ta fara. A kullum saƙa da warwarar hanyar da ya kamata ta bi wajen ganin ta bar wannan wurin ta ƙarasa abin da ta fara. Ta matso kusa da inda mutumin ya ajiye mata plate ɗin ya juya ya tafiyarsa. Dama aikinsa kenan, da zarar ya kawo mata zai juya ya tafiyarsa, sai kuma lokaci na gaba. Abinci ne mai rai da lafiya da ruwa har da su lemuka kamar dai na gidansu. Ta gyara zama kenan da nufin fara sanƙama ma cikin nata, ta ji an kuma buɗe ƙofar. Da sauri ta ɗaga kai da ganin kowaye, fuska a murtuƙe, da nufin kowaye ma ta hau kansa da masifa kamar yadda ta saba. Har yanzu ma idan ka cire mai kawo abincin, shi kaɗai yake shigowa ya fita ba tare da ya samu rabonsa ba. Shi ma dan yana kawo mata nau'in abinci da take so ne. Wani lokaci ma har mutuniyarta.
Shisha yake kawo mata, shi yasa take mugun ɗaga masa ƙafa. Wanda ta ga yana ƙoƙarin shigowa ne ya sauya yanayin fuskar tata zuwa maɗaukakin mamaki. Har kuma ya ƙaraso kusa da ita ya zauna akan ɗaya daga cikin kujeru biyun da ke ɗakin. Bata daina kallonsa da mamakinsa ba. Hafiz, ta ya ka shigo gurin nan? Ko da kai aka haɗa baki wurin kawo ni nan? Ko ɗaya sister. To faɗa min ta ya ka shigo gurin nan bayan na san wanda ya kawo ni wurin nan sai da ya zagaye wurin da securities ta yadda babu wanda ya isa ya shigo da izinin sai da izininsa. Me yasa kika zaɓi yi min wannan tambayar maimakon tambaya ta abin da na zo yi? Da ɗan hasala ta ce, a nan ma zan zo, ka dai fara amsa min wannan tukun. Yau kwana 2 kenan ina tsara yadda zan shigo gidan nan ba tare da wanda ya ajiye ki a nan ya sani ba. Ban iya bacci ba a duk tsawon wannan lokacin saboda dai na san ba ni da ƙarfin faɗa da securities ɗin da ke nan har sai da na samu wata dabara. Kamar koyaushe ɗaya daga cikinsu kan fita ya siyo abinci. Ta hanyarsa na bi bayansa bayan ya siyo abinci ya tare keke napep ɗin da nake ciki. Muna cikin tafiyar motar tamu ta tsaya kuma kamar yadda muka tsara da direban ya tsaya mu kuma duk muka fita. Kar na kai ki dai da nisa. A nan ne ni da direban muka yi dabara muka zuba ma abincin maganin bacci ta yadda duk wanda ya ci ba zai kai labari ba. Daga nan kuma na shiga bin sa a baya. Bayan shigowarsa da mintuna 40 na tabbatar abin da na zuba ya soma aiki sai na hauro ta katanga kamar kuma yadda na yi tsammani na samu dukkan sun kwance suna sheƙar bacci. Ke kanki da kin ci wannan abincin na tabbata da za ki bi sahunsu. Duk akan me? Ta tambaya cikin rashin tantance yanayinta game da wancan labari da ya bata. Saboda ina so na ganki ki sanar da ni wasu abubuwa da har yanzu na kasa sanin su a bincike na. Me kenan? Ya juyo ya kalli ɗakin karo na farko da ya ƙare masa kallo tun bayan shigowarsa. Madaidaicin ɗaki ne da ke ɗauke da madaidaicin gado na kwanciyar mutum ɗaya. Sai kujeru biyu tare da ƙaramin tebul da takardu a kai. Daga gefe toilet ne, tsakiyar ɗakin ko kafet ne shimfiɗe tun daga farko har ƙarshe. Ina so zan ƙarasa yaƙin da kika fara. Bata tanka masa ba tsawon mintuna 10 tana nazarin fuskarsa. Shi ma kuma bai sake tanka mata ba sai da ta yi magana don kanta sannan ta miƙe ta zauna akan kujerar da ke facing ɗin tasa. Abu ɗaya zuwa biyu zai sa na yadda da wannan maganar taka ba yaudara ba ce, su ne gaskiyarka da rashin ba da gudunmawarka kan wasu abubuwa. Rashin gaskiya da suke faruwa a gidanmu. Amma faɗa min me ka sani game da wannan issue? Ba mu da isasshen lokaci sister, domin a kowane lokaci waɗancan mutanen kan iya farkawa wanda kuma komai na iya faruwa. Ina so na yi yaƙin nan ta yadda ita kanta Momi ba za ta sani ba, ballantana na samu tsaiko ko barazana kamar yadda kika samu. Ina so na bi ta ƙarƙashin ƙasa don na yi nasara a yaƙina. Na yi amfani da damar kasancewarki a kulle ta yadda zai sakankance ya yi maganin matsalarsa, ni kuma na yi masa wawan bugun da zai ji ƙasa. Don haka ki adana wannan tambayar taki, yayin da na sake dawowa ma tattauna a kanta. Yanzu dai kawai ina so ki gaya min abin da kika sani akan mahaifinmu wanda ba kowa ne ya sani ba. Lalle ka nemi abu mai wahala wanda kuma ba kowa ne yake samun wannan damar cikin sauƙi ba. Amma zan gaya maka tunda mun yi tarayya da kai a wurin ƙuduri ɗaya duk da nai niyyar mu ta bambanta. Ina so bayan na gaya maka ka yi ƙoƙari ka yi duk yadda za ka yi wajen bankaɗe wannan asirin waje. Ina so na nuna ma Daddy ba shine kaɗai ke da wayo ko dabara ba, kuma lokacin nasara nasa ya ƙare. Sannan bayan na gama sanar da kai, hanya ta farko da nake so ka bi shine ka samu Khalil ka sanar da shi komai, domin ina so na ci nasara a wannan fannin ma. Tiryan tiryan ta shiga ba su labari tun daga farko har inda ya tsaya kamar da yadda ta faɗa ma Farida a baya. Sai bayan da ta kai ƙarshe ne tukunna ya jeho mata tambayar. Yanzu ina Maimunatu? Ya kashe ta ko kuwa tana raye? Shi kaɗai ya san wannan amsar, amma dai ina da yaƙinin tuni ya salwantar da ita dan tun bayan da ya ɗauko ta zai maida ta Katsina bayan mutuwar mijinta ba a sake gani ko jin labarinta ba. Ya miƙe yana sa hanki ya ɗauki hawayen da suke soma saukowa a fuskarsa. Na gode da wannan. Kar ka manta ka nemi Khalil don na san a duk inda yake hankalinsa na a tashe a bisa neman mu da suka yi suka rasa. Saura taku bai fi 3 zuwa 4 ba ya bar ɗakin ya tsaya cak ba tare da ya juyo gare ta ba ya ce, ke burinki akan Khalil Matazu ne, ni kuma nawa burin da muradin na ganin na ƙwato haƙƙin baiwar Allah da bata ji ba bata gani ba. Saboda haka zan duba idan na ga a tsarina akwai yiwuwar sanar da shi komai tun yanzu zan yi. Amma idan lissafi na bai sako da sunansa ba, ba zan bari ya shiga tafiyata ba. Na gode, sai kin sake ganina.
Sai da ya idasa ficewa abinsa, har yanzu suna kwakkwance suna sharar baccin su. Wasu ma cikin su rana suke, a haka ya tsallake su ya wuce abinsa yana ci gaba da share hawaye. Bata ko ƙifta ba tun bayan jin ficewarsa, sai dai maganarsa ta ƙarshe ta tsaya mata a rai. Ta daɗe zaune kamar wata gunkiya kafin ta miƙe zumbur tamkar wata mahaukaciya sabon kamu. Ta jawo abincin ta shiga kaisa baki a hanzarce. Kai dai ka rantse mahaukaciya ce, don yanda wani ke shiga a baki wani na zubewa a ƙasa, nan kuwa duk tsabar ɓacin rai ne. Tana gamawa ta yi wurgi da ragowar tare da plate ɗin, ta koma gefe ta shiga ajiyar zuciya. Kafin wani lokaci ita ma nauyin baccin ya yi gaba da ita. Shi kuwa Hafiz tun da ya komo gida ya rufe kansa a ɗaki yana kuka. Tun yana na zuci har tausayi da takaici suka sanya shi fitowa yana yi a fili. Sai da ya ji ya gamsu dan kansa tukunna ya share hawayensa. Ya janyo biro da takarda ya shiga tsara ta yadda zai fara. Bayan ya yi ma kansa rantsuwa da shan alwashin ko me zai faru sai ya tona ma mahaifinsa asiri. Sai ya bayyana ma duniya waye mahaifinsa da kuma abin da ya yi ma 'yar uwarsa ɗaya tilo saboda kuɗi.